Ba a yi daidai ba a halin da jama'a suke ciki wajen kuma neman a gyara sai a yi ɓannai. Kamar yadda aka ce cikin wanda yake nema ya gyara ce magana ya ce wai a aljanna ma akwai ƙorafi. To kaga irin wannan ba su ne ba.
Jam'iyyar APC a jihar Katsina ta zargi 'yan adawa, wato ku kenan, da ɗaukan nauyi wurin kafa
Ai an ce 'yan adawa ba wai lallai 'yan adawa na wata abu da ai a cikin gwamnati akwai 'yan adawa. Ai abin da suke nufi 'yan adawa cikin gida. Tunda ai akwai ta din kuma ana yi kuma muna labarin. Kuma shi wanda aka sa abin nan nashi dama ai ana nuna akwai adawa tsakanin shi da gwamnatin. Kuma ba anan kaji ba kwanan nan ko ma ya su ba sun yi ba har da zage-zage da gorance da gorance. Wake da zai kuɗin zai sa je a je ai wannan kuma a sa hoton wa. Wato abin da ya kamata da aka fahimci an yi kuskure, wato ba kamo can kamo can za a ta yi ba har ta kai ga wajen kuma neman a gyara sai a yi ɓannai. Kamar yadda aka ce cikin wanda yake nema ya gyara ce magana ya ce wai a aljanna ma akwai ƙorafi. To kaga irin wannan ba su ne ba. Wato gaskiya ne ba a yi daidai ba a halin da jama'a suke ciki, a yanda wato jihar musamman tunda jihar Katsina take ciki, a ce manyan mutane, tunda wannan mu ba wanda zai ce mana wai ba da sanin su aka yi ba, tunda dai ga hoton mutum an sa kuma an lillika abubuwan wurare daban-daban, ko ba ƙananan kuɗi aka kashe aka yi, duk wani yaro wanda ake zaton wai bai da kuɗin da zai je ya wa'annan abubuwa. Tunda ainihin samu labari an ce an liƙa shi kamar wuri takwas, nawa ake yin shi, nawa aka sa. So tana yiwuwa ba a fahimci cece kucen da abin zai jawo ba aka yi. To ni da tunanina da aka ga haka shikenan sai a karɓa an yi ba daidai ba, a ba da haƙuri, tunda ɗan adam ba wanda bai kuskure. A ce okay an yi kuskure, amma da yadda Allah wannan abin ba zai faru ba.
Na'am. So amma yallaɓai, daga baya kuma ita jam'iyyar APC a jihar Katsina ta zargi 'yan adawa, wato ku kenan, da ɗaukan nauyi wurin kafa
Ai an ce 'yan adawa ba wai lallai 'yan adawa na wata abu da ai a cikin gwamnati akwai 'yan adawa. Ai suna nufin 'yan adawa ciki. Ai ba suna nufin wai 'yan adawa to mu magani da mi mu tsinci mi. Wake da zai kuɗin zai sa je a je ai wannan kuma a sa hoton wa. Ba ai wato ina jin ba fahimci abin da suke nufi ba. Ai abin da suke nufi 'yan adawa cikin gida. Tunda ai akwai ta din kuma ana yi kuma muna labarin. Kuma shi wanda aka sa abin nan nashi dama ai ana nuna akwai adawa tsakanin shi da gwamnatin. Kuma ba anan kaji ba kwanan nan ko ma ya su ba sun yi ba har da zage-zage da gorance da gorance. Ai ba wai inda suke magana wai 'yan adawar wata jam'iyya ba. To da suka siyi mi su tsinci mi in har sun ce haka. Ba gaskiya bane ba, abin da suke nufi kenan ba.
To yallaɓai, ku a wurin ku wane wurare ne kuke ganin mutanen jihar Katsina suna da ƙorafi?
Yo, ina ne babu shi? Yanzu dai kaga dai magana ta farko wacce duk ƙasar nan ita ce ake magana, maganar tsaro. Kuma babban takaici shi dan ma ba a faɗin abubuwan da suke faruwa kullum. Mu musamman yanzu kamar ƙananan hukumomin mu, baka da ranar da ba za a samu matsala da tsaro ba. Ko a kashe, ko a ɗauka, ko a je a sa haraji, ko a ɗebi matan mutane a je a lalata da su, ko a dawo da su, ko abin nan. Wannan kulliyomin ne, babu rana. Yanzu ta kai ga da rana ma ake tafiya. Hanyar Kankara, hanyar Ɗan Musa zuwa Yan Tumaki, duk sauran wurare haka kulliyomin ne. Amma duk wanda ka sani in ya ce maka ƙasar nan ba a cikin yanayi, ba a cikin matsala, ba a cikin talauci, ba a cikin halin ƙaƙani kai, to labari ne.
To, a yayin ziyarar shi shugaba Tinubu a jihar Katsina akwai ayyukan ci gaba na al'umma da ya ƙaddamar. Ya kuke kallon waɗannan ayyuka da ya ƙaddamar?
To, ni dai gaskiya tun kwanaki na magana akan maganar hanyar nan. A halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, irin wannan hanyar musamman da kuɗin da aka ce ta ci ba shi ne a gabanmu ba. Yanzu ina so ka shiga kowace makaranta da ke cikin garin nan.
Ban ma ce ka ceto na ƙauye ba, ka je ka ga ɗimbin ɗaliban da ke cikin ajin da suke, ka ga yadda yanayin makaranta suke. Ni abin da na fi zato, na fi su tunani, da gwamnati ta fi mai da hankali akan harkar ilimi. Ilimi fa shine tushen ci gaban kowace al'umma, kuma kowace al'umma ake so a lalata a duniya, ilimin ta ake lalatawa. Amma sai na ga kamar dai magana gaskiya, wani gwamnati ba ɗauki ilimi da daraja da mutuncin da ya kamata a ɗauke shi ba. A samu mutanen da suka san abin da suke a naɗa a matsayin shugabanni, ya kasance a zauna a duba, a yi lissafi, a auna, a ga wani hali makarantun nan da musulmi suke ciki, ajujuwan nan yara nawa na ciki, malamai nawa ne waɗanda suke koyarwa, malami nawa ne a kan kowa ɗalibai, menene tsari ya ce, inda za a faɗaɗa a faɗaɗa. Tun da ma shi matsalar ilimi wani abu wanda kullum sai kana yi kana canja tsarin da saboda kullum ƙaruwa mutane suke.
Batun haɗaka, ina alƙiblar 'yan adawa a Katsina ta dosa? Za ku je SDP ne ko kuna
Ai 'yan adawa Katsina ba wai su kaɗai ke siyasa ba, suna yi tare da na ƙasa baki ɗaya, kuma a haka ake ana nan ana tattaunawa, ana maganganu. Wato ba a son a yi azarɓaɓi ne, a yi aiki da garaje. Wato ana tattauna da mutane da dama waɗanda ba sai na faɗe su ba a nan wurin, kuma da yardar Allah ba tare da ɗaukar wani lokaci mai yawa ba za a samu matsaya akan abin da za a yi. Wato abin da ya sa ban mamakin mutane da suke damuwa, suke gauta, suke wani abin nan, saboda an gaji ne da gwamnatin, an gaji da ita jam'iyyar APC. So shi yasa, amma mutane inda za su lura su gane cewa ita kanta APC da kafa ta da yin zaɓe duk wata 11 ne. Saboda ba makara aka ba da hidimar da ake yanzu. Kwankwaso na wurin da sanda ya bar PDP ya kushe ba PDP ya je ɗauko NNPP aka tsaya ya ci zaɓe wata 6 ne. To bari yanzu ana da lokaci haka mai yanzu ka fa sai fa nan da sati 2 ne ba za a shekara 2 cicif da wannan akan wannan gwamnatin. Saboda babu dalilin yin garaje, babu dalilin yin gaugawa. Abin da ake so a yi abu cikin tsari cikin abu. Amma abin da yake faranta mana rai shine mutane, al'umma a ƙasa masu jefa ƙuri'a kulliyomin tururuwa suke a kan su dai. Wala akwai wanda suka zo ce kai mu ko akwai ko jam'iyya alade ce ku ɗauko mana, a shirye muke mu zo mu yi ta. Saboda haka mutane na son hidima, mutane na son wannan sabon tafiya. Saboda haka wannan duk abu da ake ce yau gwamnan kaza ya koma, wani ya koma, ta ai mutane sun kasa ganewa. Masu je ƙuri'a su ne magana, ba wai gwamna ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ba. Ana nan ana maganganu, ana tattaunawa, kuma waɗanda ma duk ba ku zato suna cikin hidiman nan wallahi. Waɗanda ba a zato ana ƙasar manya-manyan mutane suna cikin hidiman nan. Kuma in Allah da ba da daɗewa ba, ba ni zaton za a kai ƙarshen wannan watan ba a fito da magana guda ɗaya ba tsayayya.
DW Hausa Hausa Hausa.